العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'i Sunna wa Ikhmadul Biɗa na almarhum wato Uthman ibn Fodi. A wannan zama shine zama na shida. A har yanzu muna cikin muƙaddima. A jiya mun yi karatu har muka kawo wato inda malam yake cewa wa yajuzu taqliduhum fi kulli ra'ayin illa ma khalafa nass al-Qur'ani aw nass al-hadith aw al-qawa'id aw al-ijma' aw al-qiyas al-jali fafham. Sai ce wa idza alimta bima qaddamnahu anna at-ta'arruda lihatki astarin nasi wal inshighali bi uyubihim khatarun kabirun wa dhanbun azimun. Yace idan har ka sani, ba mun karanta ba tun farko, haɗarin shishigi a cikin al'amuran mutane da kuma shigewa cikin lamarinsu, sirrin mutane haka kawai ka nemi shiga ciki ka ce dole sai ka san menene sirrinsa, me yake gudanarwa. In dai har ka san cewa lalle kutsawa saboda yage labulen da ya tare aibin mutane, sannan kuma wal ishtighala bi uyubihim, sannan da shagala da aibinsu, kawai mutum ya shagala da aibin mutane, babu wani abu wadda za ka ji a bakinsa face sai aibin jama'a. Wani kaza ya yi kaza, wani kaza ya yi kaza. Idan an yi magana to shi ne a gaba, sannan kuma shi yana tare da aibi. Malam Bahaushe yake cewa irin waɗannan su ne masu taka giwan da ke kansu suna leƙa ƙwarƙwatan da ke kan mutane. Wannan kuskure ne wadda yake da girma, abu ne wadda ba yi da kyawu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin ɗan adam ya bar abin da bai dame shi ba. Duk abin da bai dame ka ba to ka bari. Man ishtaghala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Duk wanda ya shagala da abin da bai dame shi ba, to kuma abin da ya dame shi zai wuce masa. Za ka ga abin da ya dame ka, abin da ya kamata kai ka yi, ya wuce maka, ya riga ya yi nisa. Ba komai ya sa haka ba, duk ƙoƙarinka da nuna cewa kana ƙoƙari ka je, wato Allah ta'ala sai ya hana ka. Ba zan manta ba.
Neman karatu a ƙasashen Larabawa, in kana ƙasashen mu ɗin nan, abu ne wanda yake da wahala. Sannan kuma idan ka samu ka yi ƙoƙari ka kammala digiri, to neman second degree ɗin wahala yake da shi, kamar irin yadda ake nema a nan, sai wadda Allah ya ba wa iko. An yi wani wato ɗan ƙasar Pakistan, ɗakinsu ɗaya da wani ɗan Afirka ɗin nan, ɗan Mozambique ne ina ji, ɗan ƙasar Mozambique. Sai akan gobe za a shiga jarrabawa na neman ci gaba. Za a shiga jarrabawa na neman ci gaba. Inda wannan zai shiga, idan ya samu, ba zai tare masa filinsa ba shi ɗayan. Yanayin yadda wurin yake dama haka ne, ana haɗuwa ne a falo, ɗakin wannan anan, wannan anan, wannan anan, wannan anan. To ganin cewa faculty su ɗaya ko department ɗinsu ɗaya da wannan, kuma za su shiga, sai ya je ya dafa shayi. Ashe a cikin wannan kofin akwai, ya saka irin maganin nan wadda in mara lafiya ba yi da lafiya aka saka zai yi bacci. Sai ya zo ya ba wa abokinsa, ya ce ga wannan ka sha, zai hana ka bacci. Shi kuma shayinsa ba komi, sai ya sha. Allah mai iko, shi wancan yana sha, a sai shi jininsa na da ƙarfi, idan ya sha abin da zai sa shi bacci, abin zai busar masa da ido ne. Sai idonsa ya bushe, ya kwana karatu. Washe gari da safe ya ji shiru a wannan ɗakin, ya ɗauka har wannan ya fita, ya tafi ya je ya shiga jarrabawa. Shi kuma wannan yana kurɓan magani, yana kurɓan shayinsa, kamar an zuba masa baccin duniya a kansa. Ina ji yana kwanciya a kan bari ya yi bacci zuwa ƙarfe 12 ya tashi ya ci gaba da karatu. Bai tashi ba sai bayan azahar. A lokacin an gama jarrabawa har an fita. Ya ruga a guje, ya kusa zarewa. Aka yi ta kama shi ana ba shi haƙuri, dole ya dawo ya bar wancan ɗin. To kaga ya damu da abin da bai dame shi ba, abin da ya dame shi kuma ya wuce masa. To haka rayuwa take. Duk lokacin da ka damu da abin da bai dame ka ba, to wanda ya dame kan sai ya wuce maka. Wannan shine malam ya ce khatarun kabirun, ya ce shagala da aibin mutane haɗari ne babba. Wa dhanbun azimun, kuma zunubi ne mai girma. Wa anna musawwaghal inkara alaihim shay'un asirun. Hanyoyi da za a bi a yi inkari ga mutane, a nuna musu cewa wannan abu ba daidai ba ne, to abu ne mai wahala. Don duk wadda zuciyarsa ta rigaya ta saba da irin wannan, to fa a kan ka kau da shi kan irin wannan halin sai ka shirya. An fahimce ni ko? Sai ka shirya. Bal ya ce muta'azzirun, muta'azzirun, shi wannan ma za ka iya masa uzuri, ai zuciyarsa ta riga ta yi mai. In ka gan shi yana yi kawai sai dai ka masa uzuri, ka kira shi, wane e, kaza da kaza da kaza da kaza. Dole wato yau in ka gaya masa, gobe ka sake gaya masa, jibi ka sake gaya masa. Kar ka ce yau na gaya maka, jiya na gaya maka, shekaran jiya na gaya maka, gobe ba zan gaya maka ba. A'a, saboda zuciyarsa ta rigaya ta cakuɓa ne da wannan halin. An fahimce ni ko? Kafin abin ya fita sai an sha wahala. Fa'alam aidan, ya ce ka sani kuma, annahu la yajuzu laka an tubghida al-fasiqina min ahli la ilaha illallah. Yace ka sani baya kamata, bai kamata maka ba akan wato kayi Ƙiyayya ga fasikai. Fasiki bai dace ka yi ƙiyayya da shi ba, matuƙar yana cikin laiman la ilaha illallah. In dai bai faɗi wani abu wanda ya fidda shi cikin wannan kalman ba, to baka da iko naka ce wai kayi me, kayi abin nan da shi, kayi a me na faɗa, ƙiyayya da shi. Hakan baya dacewa, domin baka sani ba, watakila irin mu'amala da kake yi da shi zai iya janyo shi ya dawo. Watakila zai iya janyo shi ya dawo. Sannan ka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu lahu bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi alkitab fayamala bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Wa inna ahadakum afwan wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. In dai mutum yana ƙarƙashin wannan laima ta la ilaha illallah, bai kamata ka yi ƙiyayya da shi ba. Abin da ya kamata ka gaya masa shine Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Wannan ita ce kalma da ta kamata musulmi ya gaya wa ɗan uwansa. Min kulli wajhin, ta kowane irin ɓangare kuma. Ɓangare na mu'amala ne, ɓangare ne na kasuwanci, ɓangare ne na zamantakewa, ɓangare ne na kowane abu dai. An taɓa yin wani bawan Allah, wadda shi wannan bawan Allah, Allah ya jarrabe shi da shan giya. Yana shan giya, sannan idan ya dawo kullum a ƙofar gidansa sai ya faɗi ya yi amai da safe, sai ya tadda shi a kan gadonsa. A wurin yake faɗuwa saboda kawai jirin kai ya ɗebe shi, amma da safe sai ya tashi ya same shi a kan gadonsa. Abin nan ya jima yana ba shi mamaki. Wata rana sai ya zo ya faɗi, ya nuna kamar dai ya yi irin na kullum, sai ya ga makwabcinsa limamin unguwansu shi ya zo ya tattare shi, ya je ya yi sallama. Matar ta amsa, ya ce a gyara mini shimfiɗarsa. Aka gyara shimfiɗa, ya je kwantar da shi, ya kawo bargo ya rufe. Ya ɗaga hannu sama ya ce, ya Allah ka shirye wannan bawa naka. Shi ne washe gari bayan an yi sallah ya ce, Imam, jiya na ganka. Sai ya ce ba ni ba ne. Ya ce kai ne Imam. Ya ce ba ni ba. Ya ce wallahi kai ne. Ya ce yanzu kullum ɗin nan haka kake yi? Ya ce ƙwarai. Ya ce to Imam, Allah ya karɓi addu'anka, Allah ya shirye ni, daga yau ba zan ƙara ba. To ya kake tsammani idan Imam ɗin yana zaginsa, gobe ma sai ya ce bari in je in sha domin in zo in zagi Imam ɗin ko? To wannan shine fadlan an tubghida salihin minhum. Yace ballantana ma ka zo wato ka yi ƙiyayya da na ƙwarai daga cikinsu, na ƙwarai a cikin waɗanda suke ƙarƙashin kalma na la ilaha illallah. Mutum na ƙwarai bai kamata a ce ka yi ƙiyayya da shi ba. Ka yi ƙiyayya ka ji cewa ka ƙi shi, to hakan baya dacewa. Bal sai dai tubghiduhum li fisqihim, za ka yi ƙiyayya da su saboda fasikanci da suke yi. Idan mutum yana fasikanci ka nuna cewa baka tare da shi.
Wa tuhibbuhum li islamihim, amma idan ya bar fasikancinsa ya dawo cikin da'irar musulunci, sai ka so shi saboda musuluncinsa. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dai ɗan uwan musulmi ne. Duk abin da ya yi, baka isa ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa ba. Akwai wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Babu. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne wadda ya halicci bawansa, sannan shi ne wadda yake da ikon wato ya sanya bawan nasa inda ya ga dama idan ya mutu ya koma gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki zai kere waɗansu, ya ware su, sai ya tambaya, sai ya ce, ya kai bawana? Ya ce, ya Ubangiji, na amsa. Ya ce, ka san cewa ka saba mini a duniya? Ya ce, Allah, na sani na saba maka. Ya ce, ka san cewa zan baka zunubi dalilin saba mini da kai? Ya ce, ya Allah, haka ne. Ya ce, amma ka ɓuya kana tsoron wani ya ganka, amma ka san na ganka? Ya ce, eh Allah, ka ganni. Allah ta'ala ya ce, to zan iya fallasa ka a yau? Ya ce, Allah, kai ke da ikon komi. Sai ya ce, to yadda ka ɓuya ka aikata zunubi, kuma ka yadda cewa ka aikata zunubi, sannan ka nemi gafarata, to a yau ni ma na ɓoye maka, na gafarta maka, babu wanda ya sani. Cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ruwaitowa daga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, hadisul kudusi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya kai bawana, da a ce za ka zo mini da cikin duniya gaba ɗaya, a ce wannan zunubinka ne wadda ka aikata, daga sama sai ya taɓa jikan sama'u, daga ƙasa kadin sai ya taɓa jikan sama'u, gaba ɗaya zunubanka ne, amma a ciki ka dawo zuwa gare ni baka haɗa ni da wani a cikin bauta ba, ya ce ghafartu laka wala ubali, zan iya gafarta maka ban damu ba. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ya ce da ɗan uwansa, lalle Allah ba zai gafarta ma wane ba, kai kam, kai kam Allah ba zai gafarta maka ba. Sai Allah ya tura mala'ika ya ɗauke rayuwansu dukansu biyu. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tara su gaban shi, ya ce, ina wadda yake cin alwashi da hukuncin Allah, yana cewa kai ɗin nan Allah ba zai gafarta maka ba? Ya ce, gani ya Allah. Ya ce, tafi a sa shi a wuta saboda alwashi da ya ci akan cewa Allah ba zai gafarta wa bawansa ba. Ka haɗa sani da Allah ne? Ya ce, ina kuma wadda aka ce Allah ba zai gafarta masa ɗin ba? Ya ce, gani ya Allah. Ya ce, tafi aljanna, na gafarta maka da rahamata. Saboda haka ba ka da iko na ce ma wani wane ɗan wuta ne. Allahumma sai dai abin da ya bayyana na ayyuka, ka ce aiki kaza aikin 'yan wuta ne. Idan kana aikata aiki kaza, to kana aikata aikin 'yan wuta. Ina fata Allah ya shirye ka. Babban abin da muke buri shine mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya taimake mu. Li'anna fisqahum la yukhrijuhum an da'irati la ilaha illallah. Domin fasikancinsu ba zai fidda su daga cikin da'irar la ilaha illallah ba. Qala Ibnu Ata'illahi fil Misbah. Wannan maganar Ibnu Ata'illahi ne ya faɗe ta al-Misbah. Malam sai ya ce tambihun, tunatarwa, wa iqazun, da ta damu daga bacci. Ya ce iyaka, iyaka, na hane ka, kaito, kamar jan kunne ne, wa mu'adati ahli la ilaha illallah.
Kar ka yi adawa da wato waɗanda suke ƙarƙashin tutar la ilaha illallah. Dukkan wanda ya ce la ilaha illallahu a bakinsa sannan kuma aikinsa bai warware wannan kalma ɗin ba, to kar ka yadda ka zama kana mai adawa da shi. Fa inna lahum minallahi alwilayatul amma, domin suna da jibinta ga mammiya a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Saboda haka in dai ba aikin su ne ya fidda su ba, to a hirɗinka, a hirɗinka. Fahum auliya'ullahi, su ɗin nan majibinta Allah ne, waliyan Allah ne, wadda Allah ta'ala ya jibince su. Walau akhda'u, ko da sun yi kure, aw ja'u bi qurabil ardi khataya, ko sun zo da wato zunubai ne, zunuban da suka kai sun cike duniya, la yushrikuna billahi, alhali a cikin wannan abin da suka aikata na zunubi babu shirka da Allah, lalaqiyahumullahu bimil'iha maghfira, da Allah madaukakin sarki ya sadu da su ciki kamar cikin kwatankwacin cikin duniya na gafarar zunuban da suka aikata. Allah madaukakin sarki in ya ga dama zai gafarta wa bayinsa. Ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabtar da ku in har kun gode wa ni'imarsa sannan kuma kuka yi imani? Na me? Wace riba zai samu? Babu ribar da Allah ta'ala zai samu. Saboda haka kawai ka dage ka yi wa Allah bauta, ka masa da'a, sai ya baka abin da kake so, ya sa ka inda kake so. Amma dai ka ce wai ka bugi ƙirjinka kana mai cewa wane kaza kaza ne, a'a, sai dai ka ce wane kaza irin aikin da yake yi aikin wane ko aikin su wato masu aikata kaza ne. Sannan wa man sabatat wilayatuhu harumat muharabatuhu, dukkan wadda jibintarsa ta tabbata ya jibinci Allah maɗaukakin sarki, to haramun ne kuma a yaƙe shi. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu ssalah wa yu'tu zaka. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa man harabahu, dukkan wanda ya yaƙe shi, faqad haraba Allah, hakika ya yaƙi Allah ne. Domin Allah ta'ala shi ya hane shi akan ya yaƙi ɗan uwansa mumini. Wa man haraba Allah, dukkan ko wanda ya ce bari ya yaƙi Allah, faqad zakara Allahu jaza'ahu fi dunya wal akhirah. Alƙur'ani da hadisi, Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana sakamakon wadda ya naɗe ƙafa ya ce bari ya yaƙi Allah da manzonsa. Wannan shine wa kullu man lam yutli'ka Allahu ala adawatihi lillahi fala tattakhidhu aduwa. Dukkan wadda Allah maɗaukakin sarki bai wato sanar da kai ko ya tsinkayar da kai irin abin da yake aikatawa wadda zai kai ga kayi adawa da shi ba, to kar ka riƙe shi abokin gaba. Fa aqallu ahwalika idza jahiltahu an tumhila amrahu. Yace kaɗan daga cikin lamuranka, halayyar da zaka nuna shine idan har ka jahilci abin da yake aikatawa, to kaɗan saurara masa, ka saurara wa al'amarinsa. Duk abin da yake aikatawa sannu a hankali ai za a gane, ko za a gane. Idan har ka bashi sannu a hankali za a gane me yake aikatawa. In alheri yake aikatawa za a gani, in ba alheri yake aikatawa ba za a gani. Kai dai abin da ake so zuciyarka ta zame da ɗan uwanka dai tana nan safiya. Wadda ya ga dama ya cuce ka, wadda ya ga dama ya zage ka, Wanda ya ga dama ya zalunce ka, wanda ya ga dama ya ma duk abin da yake so, kai dai zuciyarka ta kasance da shi safiya. Magana ta ƙare. Allah Maɗaukakin Sarki zai tsare ka daga sharrinsa. In dai zuciyarka babu wani nukura tsakaninka da wani, to kuma duk wani irin abu da zai maka, wallahi Allah zai tsare ka. Wai wata mace ce a kullum babban burinta shine mijinta ya mutu saboda ta samu ɗan abin da ya tara ɗin. An san mutanen da ai suna neman laƙani wai na lukudi ko, sai su sha, su yi ta tara dukiya amma ba sa kashewa. Kawai shi dai don ya ga dukiyar a tare haka. To tana ƙoƙari ne ta tara, ta tara, sai ta dama masa fura. Da ta dama fura sai ta kawo wani abin nan haka, jijiyar itace, sai ta jiƙa, ya kwana a jiƙe, sai ta sa ruwan. Wannan jijiyan kusan kamar dafi ne, idan mutum ya sha shi kenan lokaci ɗaya. An kawo masa ya buɗe furan zai sha kenan, sai ga ƙaninta ya zo. Sai ce, a tun da ka zo shi kenan ga furan nan. Sai ta ce, a ba zai sha ba. Ya ɗauka zai sha, sai ta je ta buge ƙwaryan ya faɗi. Suna da kuliya a gidan, ta zo ta lashe, ta lashe, ta lashe, sai aka ga ta harba, ta harba, ta mutu. Yaya aka yi haka? Dole dai ta bayyana. To saboda ya kasance babu nukura a zuciyar shi game da ita. Duk wani abu wadda wani zai ce zai maka, to in dai kai zuciyarka babu komi game da shi, Allah ta'ala zai tsare ka. Fa idza tahaqqaqta annahu aduwwan lillahi, idan ka tabbatar cewa shi ɗin nan maƙiyin Allah ne, wa huwa kaunuhu mushrikan, ta inda ya kasance mushriki ne, fatabarra minhu, sai ka nisance shi, kama fa'ala Ibrahimul Khalil alaihi salatu wassalam, kamar yadda Annabi Ibrahim al-Khalil, amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi fi haqqi abihi Azara, dangane da wato abin da ya shafi mahaifinsa Azara. Faƙala sai ya ce, faƙala ta'ala, Allah ta'ala sai ya ce, falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana wa Annabi Ibrahim annahu aduwwun lillahi, lalle mahaifinsa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya ƙaurace masa. Intaha. Wa fi takhlisil ikhwan, a cikin littafin nan na takhlisul ikhwan, ba da hikayati kalam ibn Ata'illahi, bayan hikayar wato maganar Ata'ullahi hada, wa fihi, a cikinsa sai ce kifayatun liman khassahu Allahu bil afiya. Wato bayanan gaba ɗaya akwai kamar isarwa ko isa, Allah ta'ala ya isa ya tsare ka, liman khassahu Allahu bil afiya, ga wadda Allah ya zaɓe shi, ya ishe ka idan har Allah ya zaɓe ka da lafiyar zuciya, da lafiyar zuciya. Li'anna man wajada man rafa anhu taklifa adawati muslim faqad rabiha ribhan jayyidan. Domin dukkan wadda ya samu, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke masa nauyin adawan musulmi a zuciyarsa, to haƙiƙa ya ribanta riba mai kyau. Nauyin adawarka da musulmi ɗan uwanka, to ka samu riba mai kyau. Waɗansu bayin Allah fa suna mutuwa ba sa magana tare da ‘yan uwansu. Wani cewa yake yi gaba har jikoki, haka ne? Wani ba za ka taɓa yin abu mai kyau ba sai ya yi magana a kai, sai ya zage ka. Waɗansu ba su da aiki in suka zauna face sai magana akan mutane. To wannan cuta ne.
Wadda Allah ya ɗauke masa nauyi na adawar musulmi ɗan uwansa a zuciyarsa, to ya yi riba mai kyau. Ya ce man da aliman laqiya Allah saliman. Dukkan wadda ya yi koyi da malami kuma ya san cewa malamin nan ba wai malami ne wadda yake aikata aiki na wato abin nan, ba ni sunan shi, biɗa ba, baya biɗa, baya wasu khurafat, babu wani abu. Malami ne wadda yake koyarwa akan sunna. Kai ba za ka iya bincike ba, sai ya je bincika yanayin yadda ya zo yake koyarwa, sai kai kuma kai kwaikwaye shi, koyarwansa ka karɓa, kai karatu. Sannan yadda yake rayuwarsa, sai ka je ka ce to kai bari ka irin abin nan yadda yake mu'amala da mutane da sauransu. Ya ce laqiyallaha saliman, zai haɗu da Allah alhalin lafiya lau, ba tare da ya saba wa Allah ba. Ƙaulan wahidan, ya ce magana guda ɗaya ne kawai, intaha, ba wani bayani kuma. Fa in kulta, idan ka ce fama misalu bughdil fasiqina li fisqihim wa hubbihim li islamihim, menene misalin wato ƙiyayya da fasikai saboda fasikancinsu, sai ka ƙi irin aikinsu, sannan kuma ka so su a cikin zuciyarka saboda musuluncinsu. Ƙultu, sai na ce masal al-Ghazali zalika. Al-Imam al-Ghazali ya kawo misalin wannan fil Ihya'i, a cikin littafinsa na al-Ihya, ya ce biman lahu zawjatun hasana fajiratun. Ya ce misali kamar mutum ne yana da kyakkyawar mata amma kuma fajira ce. Fa innahu yuhibbuha min wajhin, lalle zai so ta ta ɓangare guda saboda kyawunta, saboda ya so ta ne don kyanta. Wa yubghiduha min wajhin, sannan kuma zai ƙita ta ɓangare guda saboda fasika ce. Ba zai so fasikanci da take yi ba, amma kuma yana son ta. Wani ne ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, mata ta fa duk wanda ya miƙa mata hannu ba ta maidawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabu da ita. Ya ce ya Rasulallah, ina son ta. Ya ce to kai haƙuri da ita. Eh, sai kai ta haƙuri da ita. Eh, ya ga zai iya ne. Eh, wannan shine. Wa qala Abul Hasan Shadhili, Abul Hasan Shadhili ya ce akrimil mu'minina walau kanu usatan mudhnibina wa aqim alaihimul hududa. Yace ka karrama mumunai, ko da mumunai ɗin nan masu sabon Allah ne, masu zunubi, in dai ba sun bayyana aikin nasu a fili suna aikata suna zunubi a fili ba, to ka ba su girman da Allah ya ba su na karamci. Magana ta ƙare, saura ka bar musu, ka bar su da Allah. Yanzu kamar misali waɗanda 'yan Hizba suka kama a watanni 4 ko 5 da suka wuce a Zamfara, a cikin tasha, wai suna musu. Wata ta ce ma wani shi ɗin nan ɗan iska ne, sai ta ce ai kin fi ni iskanci. Sai take ce masa in har ka kai ka kwaɓe kayanka, shi kuma ya ce in kin kai 'yar iska ki yadda na tara da ke a idon jama'a. Haka kuma suka yadda, sai gashi sun haɗe suka zo suna zina a cikin mutane. 'Yan Hisba suka zo suka tattare su. To irin waɗannan idan har sun bayyana, to sai a tsaida musu haddi abin da ya cancance su. Sannan in ba haka ba, wato in sun yi kayansu kai baka gani ba, labari kake ji ko ka ji wani abu ne baka tabbatar ba, babu wata hujja, to ka bashi girman da Allah ya bashi. Magana ta ƙare, saura ka bar wa Allah ta'ala. Allah yana ganin sa. Wajurhum rahmatan lahum la tu'azzis alaihim.
Wahjurhum, ka ƙaurace musu, rahmatan lahum, saboda rahama a gare su, ai tausayi a gare su, domin zai ji zafi idan ka ƙaurace masa. Zai tambaye ka menene dalilin da yasa ka ƙaurace mini, sai ka ce saboda kana aikata kaza, ni kuma bana son mai aikata aiki kaza. Ka taimaka masa ne dalilin wannan ko zai bari. Wala tu'azzis alaihim, sannan kuma kar ka yi musu jiji da kai. Ba a buƙata ɗan uwan musulmi yayi wa ɗan uwansa ya nuna masa jiji da kai. Wal maqsudu fi qawli Abil Hasan Shadhili hadha. Na'am. Wa qala Ahmad Zarruq, al-Imam Ahmad Zarruq yake cewa wal maqsudu fi qawli Abil Hasan Shazili hadha, abin nufi ga maganan Abul Hasan Shazili ɗin nan, anna kulla man zahara bin nisbati li janibillahi ta'ala kamilan kana aw naqisan, sadiqan aw kadiban, ta'ayyana ta'zimuhu wa ihtiramuhu. Abin nufi a nan, anna kulla man zahara, dukkan wani wadda al'amarinsa ya bayyana, bin nisbati li janibillahi ta'ala, ta ɓangaren wato yi wa Allah ɗa'a, kamilan kana aw naqisan, kai dai kawai ka gani cikakke yake ko na ƙasashe, cikakke ne cikin ibada ko na ƙasashe ne cikin ibada, sadiqan aw kadiban, gaskiya yake yi ko ƙarya yake yi, ya bayyana muku ne haka saboda ku girmama shi ko koyaya, idan ya tafi sai ya ɓuya ya saba wa Allah, ta ayyana tahzimuhu, to girmama shi ya wato ya zama tilas a wurinku, wahtiramuhu, a ɗaukaka shi, babu ruwanku, ku bayyana wato ku je ku tono abin da yake ƙasa, ba naku ba ne. Ku dai abin da yake zahiri ku yi amfani da shi, abin da yake ɓoye ku bar wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana dukkan wani wadda yake kan abu, in dai ba yana yi ne don Allah ba, to kafin ya mutu sai abin ya fito a ƙarƙashin harcensa, sai abin ya fito a ƙarƙashin harcensa, duniya sai sun sani, kowa sai ya gane. Saboda haka a bar wa Allah. Allah yana nan, Allah ya sani, Allah zai yi. Wa wajaba tawqiruhu, wajibi ne a ɗaukaka shi, wa ikramuhu, a karrama shi, ala qadri halihi, a gwargwadon halin da yake kai, abin da ya bayyana muku, min ghairi ihtiqalin, ba tare da ƙanƙantar da shi ba, wala ihtimalin, ba tare da walakanta shi ba, wala iktida'a illa biman sahha ilmuhu. Kar ka yi biyayya, wato kar ka yi koyi, kar ka yi koyi zuwa ga wani face sai ga wadda iliminsa ya inganta. Ka yadda da iliminsa, shi ɗin nan wato yana koyar da kai abin da ya shafi addini kuma yana aikatawa. Wa wara'uhu, sannan kuma da wara'insa, gudun duniya. Wa nufudu basiratihi, sannan kuma wato da hangen nesansa a ciki, yana gaya muku abin nan, yana aikata irin abin da ya faɗa. Ya ka ce yana tamfidi, yana aikata irin abin da ya faɗa. Fa innal janiba azimun, domin wannan ɓangare yana da girma. Walintisaba ilaihi la yakunu illa bi inayatin minhu. Ka karkata zuwa gare shi ba zai kasance ba face sai ka nemi taimako daga wurinsa. Ai menene? Ka nemi taimako daga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan Allah ya taimake ka, sai ka ga cewa ka je ka kama abin da ya dace. Malam ya ce, Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin bijahihi indak sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu dakata bi iznillahi ta'ala, kasancewar mun kammala wato muƙaddima.
In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu soma daga albabul awwal. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kure ciki, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.